Uwa, idan baka taɓa ganin tasrifi mai ƙarfi na biyan buƙata ba, to ka buga wannan. Duk da a gidan nan, alhamdulillah, mun ba da ayyuka na tasrifai wanda sai dai ka kasa yi. Eh, sai dai ka kasa yi, amma ba dai a ji kunya ba in dai aka buga su. Eh, an ba da su iri-iri daban-daban. To amma dai wannan na musamman ne. Eh, tasrifi ne na musamman, kuma daga jin yadda tsarin yake, to insha Allahu tabaraka wa ta'ala mutum zai ji a jikinsa cewar eh, ba shakka wannan wato za a motsa. Eh, za a motsa da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka wannan kun fa yakun ne. In dai biyan buƙata ne kawai, Allah ya sa sharuɗɗan aikin ka iya cika su. Idan ma baka cika su ba kai kanka, to sai ka samu wanda ya cika su sai ya maka. Eh, insha Allahu in dai an yi shi wannan, to za a ga abin mamaki. Eh, za a ga abin mamaki na biyan buƙata da izinin Allah. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annahjul Hamid. A wannan aiki sirri ne na khatimar Alƙur'ani. Eh, saukar Alƙur'ani mai girma. Amma a yaya? Kun sani hadisi ya zo, wato zamzam lima shuriba ko? A ruwan zamzam za a sha, to niyyar da aka sha shi don ita, to za a sami wannan abun. Ka sha don niyyar sihiri ya fita daga jikinka, don niyyar samun lafiya, to in Allah ya yarda za a samu. Alƙur'anu lima ƙuri'a. Sannan shi kuma Alƙur'ani shi ma an karanta shi, a karanta shi don niyyar da aka karanta na biyan buƙata, shi ma in Allah ya yarda buƙatan za ta biya. So kowace irin buƙata aka ɗauka za a yi, to shikenan Alƙur'ani ɗin za a ɗauko, to sai a karanta gaba ɗaya. To amma a wace irin siga za a karanta saukar Alƙur'anin, ita ce zan faɗa. Wato saukar Alƙur'ani ce mai sarƙe da mafi girman sura a cikin Alƙur'ani, wato suratul Fatiha kenan. To haka ake sarƙafawa. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala, Allah zai hore, zai sauƙaƙe samun wannan buƙatar. Idan ka zo duk tsakanin sura da sura sai ka karanta Fatiha. Duk surar da ka gama, kafin ka shiga wata sura sai ka karanta Fatiha ƙafa ɗaya. A haka za ka sauke Alƙur'ani min fatihatihi ila surati nasihi. Tun daga surar Fatiha har izuwa nasi. Duk ayar, duk surar da ka gama, to kan ka shiga wata sai ka biya Fatiha. Ai an fahimta. Ka fara da suratul Fatiha ka gama ta, ba sai ka shiga suratul Baqara ba, to kan ka shiga suratul Baqara sai ka kuma karanta Fatiha. Sai ƙafa ɗaya, sannan sai ka shiga suratul Baqarati. Sai ka biye ta gaba ɗaya, ba sai suratu Ali Imrana ba, to kar ka shiga Ali Imrana tukun sai ka biya Fatiha ƙafa ɗaya. Daga Ali Imrana ba sai suratul Nisa'i ba, to kar ka shiga suratul Nisa'i bayan ka gama biya Ali Imran sai ka karanta suratul Fatiha, sannan ka shiga suratul Nisa'i, wa kazalika wa kazalika. Haka za ka yi, haka za ka yi har ka sauke Alƙur'ani da niyyar buƙatunka ko buƙatarka. To Allah ya dace da mu. Assalam.